Kullum ya zama yana daga cikin abin da kake maimaita ma kanka. Addinin Musulunci rahama ne da jin kai Allah ya shirya ya ce ka bi. Allah ba shi da riba ko faɗuwa ka yi addini ko baka yi addini ba. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah laganiyun hamid. Allah ya ce idan da za ku kafirce dukanku da waɗanda suke bayan ƙasa baki ɗaya, Allah wadatacce ne abin yabo. Ma'ana Allah bayi da matsala. Duk lokacin da ka ji an ce ka bi wata doka, an ce ka bi dokan ne don a taimake ka. Idan aka ce kar ka yi abu kaza, an ce kar ka yi wannan abun ne domin a taimake ka. Wannan na daga cikin abin da za ka sa a gaba ga idonka ya zan musulunci na maka daɗi, kana jin ɗanɗanonsa, shine ka fahimci duk abin da za ka yi taimakonka aka yi. Allah ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, Allah mai rahama, Allah mai jin kai, Allah mai tausayi. Kamar wani ne ya ce to me tausayin? Allah ya ce allama al-Qur'an, gashi ya sanar da ku al-Qur'an. Kar ka dinga ɗaukan addini wani abu ne daban, rayuwarka wani abu ne daban. Da yawa waɗanda suka ɓata akan wannan tunanin suka ɓace. Da yawa mutanenmu sukan ɗauki idan mutum ya yi addini sai ya je lahira ya mori sakamakon addinin. Da wannan yasa da yawa 'yan duniya in za su buga duniya sai sun ajiye addini a gefe. Addini ya zo ne ya kyautata maka duniya da lahira. Duk inda Allah ya zo magana akan irin waɗannan hukunce-hukunce sai ya ce fi duniya wal akhira, a duniya da lahira. Rabbana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Idan ka fahimci addini wani abu ne da in kai sai ka je lahira ka samu sakamakonsa, to ba za ka iya tsayawa ka yi addini ba. A'a, addini sakamakonsa tun a nan duniya, wa atainahu ajrahu fi dunya hasana. Jama'a muna fahimta? Saboda ka fahimci rayuwarka ce aka zo a tsara maka. To dukkan ayoyin da muke ta bayani a kansu suna magana ne akan irin rayuwar da aka yi a jahiliya kafin zuwan musulunci. Fito maka da rayuwar jahiliya ƙololo ka gan shi a fili, da kuma abin da musulunci ya zo da shi, kaga ma'auni ne da mai hankali zai gane bambancin addini da rayuwar da ba ta addini ba. Shi yasa Allah ke cewa afa hukumar jahiliyyati yabgun, yanzu mutane hukuncin jahiliya suke buƙata. Mun ji yadda aka zo da waɗansu tsare-tsare na tsana da kyama ga 'ya'ya mata, musulunci ya zo ya rushe shi. Mun ji yadda aka haramta waɗansu ababen hawa, ababen ci ga mata, aka bar shi ga maza. Waɗansu ababen hawa da aka haramta ma waɗansu aka ce sai waɗansu, wannan duk hukunci ne na jahiliya. Shi ne ma'anan waya a kulul ƙauyu min da'if. Ja'far ya ce rayuwar jahiliya mai ƙarfi shi ke cinye maras ƙarfi. Jama'a muna fahimta? Ta hanyar fahimtar irin waɗannan ayoyi zai sa ka fahimci gata da jin kai da Allah ya maka a matsayinka na musulmi, zai sa ki fahimci gata da jin kai da Allah ya miki a matsayinki ta musulma. Amma in kika kalli addini da irin kallon da 'yan duniya suke ma addini, ba za ki taɓa morar rayuwarki ba. Idan ka kalli addini da irin kallon da 'yan duniya suke ma addini, ba za ka taɓa morar rayuwarka ba. Jama'a mun fahimta? To duk bayan wannan bayani Allah sai ce fa in kazzabuka, idan sun ƙaryata ka, fa qul rabbukum dhu rahmatin wasi'a, ka ce musu Ubangijinku ma'abucin rahama ce mai yalwaciya, wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, kuma ba a mai da azabarsa ga mutanen da suke maɓarnata masu laifi. Domin tsarin da Allah ya tsara, idan kai ba daidai ba za ka ga rashin daidai. Wannan kuma haka aka tsara rayuwan, automatic ne abin yake faruwa. Idan akuya ta yi ciki za ta haifi mai akuya, in saniya ta yi ciki za ta haifi jinsinta ne, idan tinkiya ta yi ciki za ta haifi jinsinta ne. Idan mutum Mace ta ɗauki juna biyu, ita ma mutum jinsinta za ta haifa. Wannan haka Allah ya tsara rayuwa ya gudana. Idan ka shuka gero, gero ne zai fito. Idan ka shuka masara, masara ce za ta fito. Idan ka shuka dawa, dawa ce za ta tsiro. Saboda haka rayuwa ba zai yiwu ka zama baka da kirki kuma ka ce kana so ka ga rayuwa mai kyau ba. Ba zai yiwu aikin ka cutar da mutane, satar musu kaya, kana sa su a bacin rai, kuma ka ce kana so ka ga rayuwa mai kyau ba. Yadda kake rayuwa kamar kana bisne halinka ne. Abinda ka bisnan nan shi zai fito ko ba shi ba ne? Shi ne. To na daga cikin ribar musulunci jama'a, na daga cikin ribar musulunci, wato haska hanya. Duk inda za ka sa kafanka wallahi kana ganin wajen. Awa man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allahu akbar. Allah ya ce awa man kana maitan, yanzu wadda ya kasance a mace bayinan, fa ahyaynahu, muka rayas da shi, wadda yake cikin jahilci, wadda yake cikin kafirci, wadda yake cikin duhun jahiliya, Allah sai ya ce yana mace ne. Ina kun ji ayar. Awa man kana maitan, Allah ya ce yanzu wadda ya kasance a mace, yana cikin duhu na jahilci, yana cikin duhu na kafirci, fa ahayainahu, muka rayas da shi ta hanyar imani da musulunci, waja'alna lahu nuran, Allah ya ce muka sanya mai wani haske, yamshi bihi fin nas, wanda yake tafiya a cikin mutane da wannan haske, kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Allah ya ce yanzu misalin sa yayi ɗaya da wanda yake rayuwa a cikin dufai kuma bai zama mai fita daga ciki ba. Za su yi daidai? Ba za su yi ba. Idan mutum ya riƙe musulunci, yana rayuwa ne a cikin haske. Daga inda ka tuɓu ga barin musulunci, ka shiga duhu. Jama'a muna fahimta? To ka dinga fahimtar addini a matsayin haka. Kullum za ka ga ci gaba kake a rayuwa, tunaninka na ƙarfi, manufofinka suna ingantuwa. Amma daga lokacin da ka karɓi rayuwa ta jahiliya, to daga lokacin ka koma da baya. Jama'a mun fahimta? Allah ya sa mu dace.